Mutane da dama daga ciki da wajen wannan masana'anta ta Kannywood ba su ji daɗin abin da ya faru da jaruma Maryam Booth ba. Jarumai da dama sun fito sun nuna rashin jin daɗinsu akan faruwar wannan al'amari, inda wasu daga cikin jaruman suke wallafa ra'ayoyinsu akan batun.
Ya shi yasa nake shauki, dole ne na yau takun faɗi.
Wasu jaruman rubutu kawai suka wallafa akan shafukan nasu, inda wasu kuma suka wallafa bidiyo domin da ya nuna rashin jin daɗinsu da kuma ƙarfafa gwiwar ita Maryam Booth ɗin akan cewa kar ta damu, komai mai wucewa ne.
Na yi tsintuwar
To yanzu kuma za mu saka muku wasu daga cikin jaruman da suka wallafa saƙon bidiyo akan al'amarin. Ga dai jaruma Teemah Makamashi, wanda har hawaye ta zubar saboda zafin ciwon da ta ji akan wannan cin mutunci da aka yi wa Maryam Booth.
Assalamu alaikum, ina kira ga maza da mata 'yan fim 'yan uwana. Ina tunatar mana, duk da mun san cewa mu dankali ne sha kushi, ana son mu ana zagin mu. Abin da aka wa Maryam Booth ba mata adalci ba. Allah kuma sai ya saka mata. Me a nuna tsaraicin mutum? Me a nuna tsaraicin mutum? Dan ka nuna tsaraicin mutum, wallahi ba ka yi wa kanka adalci ba. Ubangiji Allah ya saka Maryam Booth. Kuma ƴan uwana, ina kira gare ku mu kiyaye mutanen da za mu riƙa mu'amala da su. Wasu sun zo ne domin su cutar da kai. Ba duka ake son mu ba. Wani ya zo ne zai mu'amala da kai domin ya cimma wani burinsa. Wani ya zo ne mu'amala da kai domin ya biya buƙatarsa. Wani ya zo mu'amala da kai domin ɗaukakar da Allah ya maka. Ba da gaske wasu suke son mu ba, majoratin mu mu kiyaye wanda za mu rinka mu'amala da su. Wallahi abin da aka wa Maryam ba mata adalci ba, kamata dini tuda. Duk wanda ya mata abin nan, walau mace walau namiji, Allah gaggauta saka mata. Allah
Yanzu kin saka ni cikin shauƙi.
To sai kuma jaruma Teemah Makamashi ta kuma dawowa cikin wani irin balbalin bala'in tafasasshen fushi akan masu turo ra'ayoyinsu dangane da maganar da ta yi, inda take cewa duk wanda ya turo mata maganar banza sai ta gaya wa kakar da ta haifi uwar baban ƙanin mahaifiyar abokin kakan kai, ko da yake bari dai ku ji daga bakinta.
Ina masu comment wanda suke ganin ko su shiga comment section ɗin mutum su zo suna mishi wani comment na jahilci, na daƙiƙanci, ina daidai da ku. Duk wanda ya ga post ɗin da na yi ko comment ɗin da na yi bai masa ba, ya yi unfollowing ɗina. Kana gaya mun magana banza, sai na gaya kakar da ta haifi uwar baban uwarka magana, kuma in yi blocking ɗinka. A gidan ubanku Allah ya ce a nuna tsiraicin mutum, sai ku dinga ci da addini, kuna zaluntan kanku. Ku shigo comment section ɗin mutum ku zo kuna mishi rashin albarka. Wallahi duk wanda sai ka ji sai mutum ya ba da amsa, la yan fim fa, ke fa yan fim ce zaki ba uban baban ka, yan fim ba dan ba mutum ba ne, ko ba uwa bace ko uba bace ta haife shi, ko katanga ne mu da za ku ta gaya mana magana ku ce ba za a ba ku amsa ba, kawai ku ce yan fim yan fim. Duk ɗan iskan da ya shigo comment section ɗina mun magana banza, yana sai na gaya kakar da ta haifi uwar uwar baban ubansa magana, kuma in yi blocking ɗinsa. You are very stupid.
Soyayyarki ko da kuɗi ni zan siya.
To a nan kuma jarumi Sahir Abdul, wanda aka fi sani da Malam Ali a cikin shirin Kwana 90 na tashar Arewa 24, shi ma ya fito ya tofa albarkacin bakinsa akan wannan badakala. Bari ku ji abin da ya ce.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Akwai wata ɗabi'a da mutane suka ɗauka ta tona wa 'yan uwansu asiri akan social media. A yau ɗin nan na ga wani bidiyo, ko in ce hoto, da aka ɗaura na wata 'yar uwarmu musulma kuma 'yar uwarmu ta jini, Maryam Booth, ana yaɗa cewa wai ita ce. To ka sani ko ki sani ko ku sani wanda kuke yaɗa wannan abin saboda ta tozarta, wallahi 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 sai an muku wanda ya fi wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kamata dinu tudan, dukkan abin da kai sai an maka, khairan aw sharran. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man satara an mu'minan satarahu Allahu fid dunya wal akhirah. Duk wanda ya sitarta dan uwan shi musulmi, Allah ya sitarta asirin shi duniya da lahira. To ka sani ko ki sani, idan ka yi ne don ka tozarta wannan baiwar Allah ko ku tozarta wannan baiwar Allah, sai Allah ya mayan muku da raddinku.
Ai Allah ba a zalumin bawansa ba ne ba.
Haka ne, Allah ba zalimin kowa ba ne ba.
Kullum ku dinga post kuna zagin mutane, kuna la'antar mutane, ko one after the other dukkan ku sai an kama ku.
Za mu kama ku insha Allahu idan an yi duniya dan manzo.
Kaf ku gabaki ɗaya.
Alkawar a soyayya kin sani akwai shaida tabbatar da shi.
To Allah dai ya kyauta, wannan abu kuma ya riga ya faru, sai dai mu ce Allah ya kiyaye gaba. Amin ya Allah.
Mu ta gobe. Shi ko
Tashar Kundin Shahara.
ba shi baya zaɓe.